Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Me zai hana?
To, Hausawa ma dai sun ce wai shiru magana ne. To, na gode. Kada na wuce da ke ƙofar gida. Bayan nan kuma kin dai ji duk abubuwan da ya shafe ni na rayuwa na yau da gobe. Kin dai ji.
Gaskiya ne, sai dai nima akwai wani abu da ban gaya maka. Ina fatan za ka iya auren wacce take aikin banki ko?
To, Aisha, banda abinki, aiki ai ba laifi ba ne mace ta yi aiki. Ko aikin banki ko koyarwa ko menene ba laifi ba ne. Ai abu laifi shine mace ta kasa sanin darajar ta sanda ta je take aiki. Menan ta wulaƙanta kanta, in dai ta san za ta riƙe mutuncin aurenta a duk inda ta je, me zai hana ta yi aiki?
Gaskiya ne.
Ai wani sauƙi ne kuma zaman ma ai ni na fahimci duk matan da na aura ta farko ce kaɗai take aiki. Duk ragowan ba sa aiki. Na fahimci matsaloli da dama na ma zamansu a gidan da rashin yin abin yi duk yana jawo irin waɗannan rigingimu.
Abin da ya sa na maka wannan tambayan saboda mazaje da yawa ba su son su ga matansu na aiki, especially aikin banki.
Gaskiya ne.
Wanda muka rabu da shi auren mu ya kusa, amma saboda na ce masa zan yi aiki sai ya ce a'a ba zan ba, shi sa ya fasa aure na.
Na'am.
Shi kuma abba na ya ce duk mutumin da zai aure ni gaskiya sai sun yi wajewa da shi zai bani na yi aiki.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda kaga idan ban yi aikin ba me ribar karatun?
Gaskiya ne wannan kuma.
Kuma yana faɗin cewa ya kashe miliyoyin kuɗi a kaina na yi karatu, kaga ko shi in fita in je na yi aikin shi ne ribar karatu.
To, wannan ba laifi ba ne Aisha kwata-kwata. Zan je in samu inna, za mu yi magana da ita. So fa inna ta aminta, duk da kuma na san ma za ta aminta don irin soyayyar da inna take miki ban taɓa gani ta yi a duk cikin matana ban taɓa ganin wacce inna ta so farar ɗaya da yawa kamar ki ba. Dan ce min ta yi sai da ta yi sallah sosai kafin ranar nan Ubangiji Allah ya haɗa ku. Abin da ta faɗan kenan.
Hajiya Inna kenan, ba ruwanta.
Eh, saboda haka ni abin da zan roƙe ki shine ki sanar da baba akan zan zo in gaishe shi. Ki kuma faɗa masa ga irin ƙudurina ni da na ganki ga abin da na ci. Ni ba zuwa ne da wasa ba, zuwa ne da magana aure.
Shi isa na faɗa miki gaskiyan al'amarin abubuwan da suka faru da ni da matana a baya. Yanzu wacce nake tare da ita, wacce ba mu kai ga rabuwa ba, sannan a hankali zan faɗa miki matsalolin da yake faruwa tsakanina da ita, wadda da ita da iyayenta ne suke son su lalata mata aure, ba ni ba. Sannan a hankali duk zaki san komai. Eh, kawai da ki sanar da baba in Allah yadda zan zo insha Allah.
Ba matsala. Ba matsala, zan gaya masa. Yana dawowa daga masallaci zan je in same shi in gaya maka. Kuma in dai ta ɓangare na ne baka da matsala.
To na gode. Bayan dai mistake ba ko nan ne gidan?
Nan ne mana, gashi nan baka manta ba.
To ai kwanaki da na zo wancan kora ta ya ce ba gidanku ba, ashe shi ashe yana nan yana riƙe da ni ne a zuciya.
Babba kenan. Rigimamme ne fa. Ni ban ma san kun yi haka ba. Kuma ko da wasa bai gaya min ba.
Allah sarki. Allah sarki.
To, ni bari in ƙarasa.
To shikenan.
Na gode.
Aha. To Allah Ubangiji ka dai gani. Allah idan alkhairi ne wannan abun Allah ka tabbatar min da shi don soyayyarka da ma'aiki. Bismillah.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
To ni dai na riga na je na yi bincike, kuma a iya bincike na da na yi, na fahimci cewa duka wannan matsalar ba daga gare ka take ba. Wannan matsala tana ɗauruwa ne har izuwa ga ita mahaifiyarka. Kuma na samu labarin matsalarka ita ce auri saki, wanda aƙalla ka yi aure ka saki aƙalla ɗaya, biyu, uku, huɗu har abin da ya kai biyar. To wannan dalili yake sa wa nake jin a raina ba zan iya aure maka wannan 'ya tawa ba. Wannan shine abin da na yi bincike a kai, kuma na gamsu da iya binciken da na yi.
Wato ranka ya daɗe, idan ban tari numfashinka ba, Hassan, duk da dai ku magabatanmu ne, kuma kamar yadda magabata suke faɗa cewar matan mutum ƙabarinsa. To wannan abu ina ganin tunda Allah ya sa tana ƙaunarsa kuma tana son sa, suna son juna. To wannan abu ne muka tabbatar da cewar insha Allahu abubuwan da duk ka ji kuma ake gaya maka, muna fatan ba zai faru akan wannan auren ba. Kuma ita inna kullum muna nusashe ta akan irin abubuwan da take yi. In Allah yadda kuma na san ita ma idan wannan ta shigo, in Allah yadda ba za a samu hakan ba.
To kuma dama baba abin da ya sa na kwaɗaitu da ganin na auri yarinyar nan, inna ta yaba da halayyarta, ta kuma faɗan ga irin yadda take son dama a ce ta samu saraka. To ganin yadda muka zauna muka yi magana da inna sai na ji ya dace a ce na zo na nemi auren yarinyar nan, saboda ina ganin idan har na auri wannan yarinya to za su samu zaman lafiya da inna, tunda ita inna zaɓinta ne wannan.
A duk da kasancewa ita inna ta yaba da wannan yarinya, to amma ba ni da buƙatar a cikin wannan magana ta aure ya zamana cewa na yi wata ƙumbiya-ƙumbiya ko ɓoye wata magana, domin aure abu ne wanda za a zauna dindindin. Kuma ba ni da buƙatar 'yata ta zama cikin sahun waɗanda zan aurar daga zuwanta kuma ta dawo gida a matsayin bazawara. Saboda haka ni dai a dangane da bincike da na yi, cikakken bincike kamar yadda shari'a ma ta yadda a yi, to gaskiyar magana ina ganin dogaro da hujjojin da na yi, gaskiya ina dai ba ku haƙuri cewa ba zan iya ba ka ita ba.
To shikenan baba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba ku mun gode. Madalla.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Ku yi haƙuri ko? Wato babban abin lura Shine na fahimci mahaifiyarka tana shiga duka al'amuran aurenka. To muddin ko zai zama na cewa mahaifiyarka tana cikin kowace irin sabga ta aurenka, ba za a taɓa samun zaman lafiya a gidanka ba. Kai ba ma kai ba, kowane irin gida ne ya zamana cewa uwar mai gida ta yi ruwa ta yi tsaki a cikin harkar auren 'ya'yanta, to da wuya wannan gidan a samu zaman lafiya. Duk dai da na san cewa su ma yaran matan da ake kaiwa gidaje suna da nasu matsalolin. To amma ita uwa idan tana nan sai a samu maimakon wato daidaito tsakaninsu da girmamawa. Ita ba ta riƙe girmanta ba, su kuma yara sun mata abin da ba daidai ba. Wannan matsalar kawai ita ce. Ina fatan kun fahimta.
Mun fahimta. Mun fahimta. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode. Madalla.
Allah ya saka da Tashi lafiya.
Madalla. Ku yi haƙuri fa, kun san sha'anin gaskiya yana da wuya.
Ba damuwa.
Eh, idan Allah ya sa za a yi wani abu nan gaba sai kaga an yi. Madalla, ku gaida gida.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Suleiman. Suleiman. Wai yanzu wannan abin shine har ya dugun zuma ka haka kai shiru gaba ɗaya ba ka magana. Ba in ba in.
Aminu, abin ne da ciwo a ce har an kai ga lokacin da mutane za su riga yi maka irin wannan shaida na aure saki. Ka duba ka ga irin maganganun da mutumin nan yanzu ya faɗa mana da muka je ni da kai. Banda kai na ɗauka muka je da wani ne da ban ji kunya ba.
Abin da nake so da kai, wannan fanna ganin kada ya wani ɗaga maka hankali har ya je ya taɓa maka zuciya kuma ka shiga wani hali daban. Ni ina ganin wannan kawai kana gani samu guri da Allah mai fakin mu tattauna mu wata shawara da kai. Ina can duniya aka ce baya buya, ko ba gaskiya ba. Duk kuma inda motsin mutum yake, wato ka gane mutane ba sa faɗan alkhairin mutum sai akasinsa. Shine matsalar mutane. Wannan ni ina ganin abin da yasa na ce mai fakin saboda magana ce ta nutsuwa, magana ce ta da za mu tattauna wanda ya kamata a ce ba a kan hanya muke tafiya ba.
Gaskiya ne.
Shi wannan abu mu ɗauke shi ƙaddara kawai, saboda shi aure nufin Allah ne. Idan Allah ya ƙaddara za ka aure ta, komai ƙin da yake yi da ya baka sai ya baka.
Gaskiya ne.
Idan kuma Allah ya ƙaddara ba za ka aure ta ba, komai son da yake yi ya baka ita ba zai baka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda haka ina ganin kawai ka manta da wannan maganar, mu yi maganar da na sa na tsaye da kai. Wannan abu akwai abin da nake tunani wanda tun lokacin da ya magana cewar ba zai baka ita ba.
Na.
Ni na yanke shawara a zuciyata. To amma bari ne dama sai mun nutsu, to kuma na ga abin yana neman kai yanzu ranka ya ɓaci da yawa. Don haka na gara in yanke, na yanke shawarar gara mu tsaya mu yi maka magana. Ah, ka san dai ƙanwata Aisha.
Na san ta Aisha.
Kuma yauwa.
Mm.
To tun da dai ka ga ta yi karatunta har ta gama university kuma yanzu bautar ƙasa take, saura bai fi wata 2 ta kammala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ka ga a gida take gudun ma wasu abubuwa da suke faruwa irin na yanayin an je bautar ƙasa ya sa ne cuku-cuku ya sa aka bar ta a gida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ina ganin in dai ta yi maka, me zai hana ka neman aurenta?
To, Aminullahi ban ƙi ta taka ba. Dan Aisha mace ce da duk namiji in ya ganta zai so a ce ya kasance ta kasance a matsayin matarsa. Kyakkyawar yarinya ce, kin kowa son kowa kin wanda ya rasa, in ji Bahaushe. To amma abin da nake dubawa Aminu shine kada yarinyar nan mu ce za mu yi mata dole dan tana kanwar mu. Ka Kaga duk wacce aka ce ta gama jami'a, ai ba ka hana raba ta da wani wadda take so ba. Kada in je a ce an haɗa auren nan ya zo a kasa, kaga zumuncin nan namu sai yarinyar nan ta jawo zumuncin nan namu ya samu matsala.
Ko ɗaya Suleiman, da abin da kake tunani akan Aisha ko kuma tsakanina da Aisha, to ba haka ba ne. Aisha na farko tun lokacin da mahaifinmu ya rasu ta dawo gidana take zaune, ni nake kula da komai, ni na ɗora akan tarbiyyarta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, na san komai.
Yawwa, don haka Aisha ba ta ɗauke ni a matsayin wa ba, a matsayin uba take kallo na.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma na san damuwarta, na san farin cikinta. Kuma duk wani abu na shawara in ya shige mata duhu, kai tsaye take tunkara ta ta zo mu tattauna in sama mata mafita.
Gaskiya ne.
Don haka ni ina ganin ina da yaƙinin hakan ne ya sa nake da ƙarfin gwiwar da ya sa na gaya maka. Tunda na san in Allah ya so ya yarda za ta amince.
To, Aminu, in dai za ta amince, ni ai na fi son ma yanzu in auri wacce na san irin tarbiyyar da aka bata. Wallahi, godiya nake.
To ni ina ganin haka ya wannan yi wa kai ne ai.
Ka yi min halacci, wallahi ka yi min saboda wallahi kaga inna yanzu sai ta haƙura daga haɗuwa da yarinyar nan a cikin adaidaita sahu, inna ta dame ni sai na je wajen yarinyar na kula ta, kaji abin da mahaifinta ya faɗi.
Wannan ai yi wa kai ne. To ai.
Ita inna ba ta gane irin wayannan abubuwan, amma in kai magana yanzu sai ta ce ranta zai ɓaci, dole kuma in haƙuri in bi yadda take so.
Ƙwarai kuwa gaskiya ne.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
To, Aminu, ko kuma in ce yaya, ko? Ina godiya da halacci da kai ma. Ba dukkanin wani amini ne kamar ka ba gaskiya. Ka nuna min ina da mutunci da kima a idonka. Ka nuna min ina da daraja kuma ina na, wato mutunci na ya kai iya geji da ya kamata a ce ya kai. Lokacin da na fi buƙatar abu ka ɗauka ka bani, wannan shine kyauta mafi girma da ni aka taɓa yi min wadda ba a taɓa yi min irinsa ba a rayuwana. Saboda haka ina son in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, ni ma kuma Allah ya bani daman saka maka da yi maka halacci kamar yadda ka yi min a rayuwa.
To, Suleiman, shi wannan abu ai yi wa kai ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da na yi maka ina ganin ba wani abu ba ne ba.
Gaskiya ne.
Inda hali ina iya maka fiye da haka.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Wannan abu, wannan baiwa Allah, ƙanwata mahaifinmu ne ya kamata dama ya sauke nauyi, yana aurar da su. To kuma abin ya zama na cewar tunda babu ransa, ni ya kamata na ɗauki wannan gabara abu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan ba wani abu ba ne ba. Kai yanzu ai ka wuce matsayin aboki ko amini, ɗan uwa ne kai.
Gaskiya.
Tun daga shi auratayya ta shiga tsakani.
Gaskiya ne.
Abin da nake so illa iyaka dai Aisha ga ta,
Gaskiya ne.
a ka santa tun tana 'yar ƙaramarta kuma har ta kawo girma wanda an yi burin mai gidanmu mahaifinmu ya aurar da ita, to Allah bai yi ba sai ni na aurar da ita.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu dai ni ne a matsayin uba a gare ta.
Gaskiya ne.
Duk bakin iya daidai gwargwado kai ba sai na gaya maka ba tunda ba daga kanta ka fara yin aure ba.
Gaskiya ne.
To, ke kuma na dawo kanki. Abin da nake so da ke, ki tsaya tsayin daka ki yi biyayyar aure. Nan gidan da kika zo kin shigo hanyar aljanna ne. Don haka in kika kyautata, kika kyautata masa kamar ni kika kyautata. In kika musguna masa to fa ki sani kamar ni kika musgunawa. Ki sani kin san baba da kansa yake zuwa ya kai 'ya'yansa gidan miji. To tunda baya nan dole ne ni na wakilce shi kuma domin in tabbatar in ɗabbaƙa tarbiyyar da ya ba mu. Don haka ki yi ƙoƙari ki yi biyayya sau da ƙafa. Gidan aure guri ne na ibada, ba guri ne na miƙe ƙafa ba. Yawwa, duk abin da za ki yi a gidan nan na kyautatawa ibada kike yi. Don haka Ina mai ƙara yi miki nasiha da ki bi mijinki sau da ƙafa. Kada ki ga cewar a'a wai kin san shi abokina ne, muna tare, muna zuwa gida tare, kina ganin sa. Duk da dai na san kina ba shi girmansa a matsayinsa na abokina. To yanzu ninkawa zaki, ki ba shi girmansa a matsayinsa na mijinki. Don haka darajarsa sai dai ma ta ƙaru, ba dai ta ragu ba.
Insha Allah.
Yawwa, to Allah ya miki albarka.
Amin.
Yawwa, za ki iya tashi ki je.
An gode.
Suleiman.
Ka san fa kai an ɗora maka nauyi. Ga ka baban amarya, ga ka kuma aminin ango, ga shi kuma yanzu ka zama yayan amininka.
To ai ka san ita rayuwa wannan wani abu ne wanda mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa, aminansa, ko in ce khulafa'ur rashidina.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaba ɗaya surukansa ne.
Gaskiya ne.
Kaga ya auri 'ya'yan biyu, biyu sun auri 'ya'yansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan yake nuna cewar danƙon zumunci tsakanin abota.
Gaskiya ne.
To kaga wannan alhamdulillahi, ni muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu samu ladan sunna.
Amin dan darajar ma'aiki.
Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin dan darajar ma'aiki. Kaga kuma fa ba kowane mutane ne suka san haka ba. Ba kowa ne suka san wa'annan khulafa'ur rashidun ɗin gaba ɗaya surukan juna ba ne.
Ƙwarai kuwa to.
Kuma shi isa danƙon zumuncin ya ƙaru, wato kowa da jikan kowa a gidan kowa.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to Allah ya ba mu ikon bin su sau da ƙafa kamar yadda suka bi annabi.
Amin, amin. Amin, amin. Dare ya fara, ni tashi zan yi tafi.
Gaskiya ne. To bari in taka maka ko?
Allah ya a yi zaman ka.
A haba da Allah.
Allah ya ba mu alkhairi.
Allah. To shikenan, gobe ma yi magana in Allah ya yarda.
Allah kuwa. Eh, shi kenan, ba matsala.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, ba.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Kaga dai abin da aminin ka yi maka. Don wannan yanzu ya wuce amini ya zama ɗan uwa.
Gaskiya ne.
Eh, ko ba haka ba ne, dan duk wanda zai maka wannan halacci lokacin da aka ƙi ka kai ya nuna yana son ka, lokacin da wasu suka wulaƙanta ka kai ya mutunta ka, to shine abin da shi ya maka. Lokacin da wasu suka ce ba sa ƙaunarka, lokacin shi yake baka ƙanwarsa ta jini uwa ɗaya uba ɗaya ya ce ka nema ka aura. Ai ba abin da ya fi wannan halacci. Ya maka halacci. Ni na daɗe ma a cikin aminai ban ga amini mai mutunci mai kamala irin wannan ba. Ashe akwai sauran mutanen kirki irin waɗannan aminai. To ya yi maka duk mutuncin da zai maka. Saboda haka kai kuma ka riƙe mishi amana, kar ka watsa masa ƙasa a ido, kar ka ba shi kunya a idon duniya. Yadda ya mutunta ka ɗin nan, kai ma ka mutunta 'yar uwarsa da kake riƙo, ka riƙe ta amana, ka riƙe ta da mutunci, ku zauna lafiya. Ka ji ka ƙi gani, ka gani ka ƙi ji. Dan Allah dan Annabi a zauna lafiya. Ke kuma 'yata.
Na'am.
To, ai dai haƙuri a zauna lafiya. Kin ji ko? Ki ji ki ƙi ji, ki gani ki gani, ai biyayya.
Insha Allah. Insha Allah.
Biyayya aure. Kar ku ba mu kunya, dan Allah ku ba mara kunya. Kin ji ko? Aljanna kina ƙarƙashin ƙafan mijinki. Ki biyayya, kin ji ko? A zauna lafiya dan Allah dan Annabi a zauna lafiya. Kar mu ji. Kar mu ji.
Insha Allah.
To ai ta haƙuri, kin ji ko? Zaman gidan aure sai haƙuri. Ke tashi mu tafi. Bari mu tafi.
Mama, ni kuwa nake ga kamar na san amarya.
A ina kika santa?
A ina?
Sarkin sa na sani.
A'a, kamar dai na san ki a TikTok ko?
To, wani gari ne kuma Tintau?
TikTok. Ina ne TikTok kuma wani waje ne TikTok?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.